Ranar 10 ga watan Maris 2022 ne aka fara bikin ranar alkalai mata ta duniya karo na farko bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar a shekarar 2021 domin inganta daidaito da kuma shigar mata a matakai daban-daban na shari'a. Taken bikin bana shine "Mata masu adalci, mata domin adalci." Wato domin samun adalci ana buƙatar ƙarin mata masu adalci. Lauya Anas Muhammad ya yi ƙarin bayani game da bikin wannan rana.
Ana fakar da al'umma wato muhimmancin a samu mata a alkalai, domin dai mace ta samu magana abin ya bulla kotu, wato za ta san kamar a'a, ba forumin maza kawai ba ne, akwai mata cikin. Na farko kenan. Na biyu kuma, zan samu wanda za ta fahimce ni a matsayi na mace. Yana sa ma mata kwazo, zai sa ba su tsoro ma, wato in dai maganar su ya bulla kotu kuma sun san kamar kuma za a musu adalci. In an samu irin wanga dai, yana sa ma yaran da suke nan mata suna son su zama judges kuma kwazo, to sun san kamar na ƙoƙari su kuli akwai dama in zama wato jaji.
Adadin mata a sashen shari'a ya bambanta tsakanin ƙasashe. Da jimawa mata a galibin ƙasashe ba a ma ba su damar kaɗa ƙuri'a balle su kasance a wani ɓangare na gwamnati. Amma yanzu ci gaba da ɗaukar ilimin 'ya'ya mata da muhimmanci ya sa mata sun fara hawa wasu matsayi da da maza ne suka mamaye. Alƙalumma da ma'aikatar shari'a ta Ghana ta fitar a shekarar 2022, wacce ta yi nazarin jinsin alƙalai a kowace kotu a Ghana, fiye da kashi 42 cikin 100 na alƙalan Ghana mata ne. Wato jimilla Ghana na da alƙalai 403 a lokacin da aka yi ƙididdigar, kuma daga cikinsu 170 mata ne, sai 233 maza. Lauya Ummu Zakari da ke ofishin Attorney Janar na Ghana ta ce samun yawan wakilcin mata a kotu wani ƙwarin gwiwa ne ga mata.
Ghana ma ne gaskiya mata kuma na form more than 50% of the population. So mata mun fi sanin maganan mu. So that in magana ya zo gaba, in jaji na mace ne, ta san kan da magana ke tafiya because ita ma na mace ne, kuma ta san kan da mata ke feel. So ta iya ta understand me shi ya fi namiji. And alhamdulillah, yau muna da judges a cikin kotun mutum kasa hai bisa. Abu ne mai kyau.
Lauya Anas Muhammad ya bayyana wasu alƙalai mata da suka yi fice a Ghana.
Kamar da muka sani, kamin mu samu Chief Justice Anin Yeboah, mun samu Chief Justice biyu mata a jere, wato cikin Fourth Republic mu ma, wanda wato ya zama Chief Justice da ta ci shekaru da yawa ta fi kowa, Justice Georgina Wood, mace ce. Wato kenan in dai batun a samu mata as judges, Ghana as gari ba mu baya duniya duka gaba ɗaya.
Baya ga waɗannan alƙalan, akwai mai shari'a Sophia Akuffo, wacce ta kasance babbar alƙaliya ta farko a kotun kare haƙƙin bil'adama na Afirka. Lauya Hummu Zakari ta yi wa alƙalai mata fatan alkhairi.
Wanga rana ina ce ma mata judges wai sannunku da aiki, kun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah iya muku, Allah ya ba ku fahimta da gane wanda zai sa ku yi aikinku cikin adalci, tausayi kuma na ciki.